Yadda muka ɓata, muka hau kai, kuma muna kuka. Yau mu ne muke kuka, a kulle makaranta, hana 'ya'yanmu makaranta, abinci ya yi tsada, abubuwa su rikice. Mun gane wannan? Mu sa addu'a, mu gaya wa Allah. Kowa ya san Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. Kowa ya san Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. Idan muka koma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu je mu zauna, Annabi da wa ya zauna? Ya zauna da Yahudawa, ya zauna da Christians, ya zauna da wanda ba su da addini ma ya zauna, kuma kowa ya ba shi hakkinsa, kowa ya ba shi hakkinsa. Muna ganewa? Kar ki zauna ilimin ki ya zama na banza, kar mu zauna ilimin mu ya zama na maza. Addinin mu, mu musulmai ne, mun san mutuncin Musulunci, kiman Musulunci, darajar Musulunci. Ba addinin da za a yi bautan Ubangiji a fito a ce a kashe mutane, babu shi wallahi. Saboda haka it's high time mu sani cewa rudin mu da ake yi da sunan siyasa, a wulakanta mu da sunan siyasa, it's high time mu zara ido mu san me muke ciki. Amma for how long? For how long? Allah dai ya datar da mu alkhairi. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Idan akwai tambayoyi a kawo. Da ikon Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaunar da mu lafiya. Wayanda aka kashe su, Allah Ubangiji ya bi musu kadin su. Allah ya bi musu kadin su. Mu kuma Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a. Ubangiji rama, Ubangiji kwa da ikon sa rama tsare sai fitar mana da batattu da suke cikin al'umma, da bala'in da yake cikin al'umma, Allah ya fitar mana. Wannan zaɓe da za a yi, Allah ya san alkhairinsa, ya san sharrinsa. Allah ya zaba mana alkhairinsa, sharrin da yake ci Allah ya kawar mana. Wallahi al'umma musulmi mu yi addu'a, mu yi addu'a. Al'umma musulmi mu yi addu'a, mu gaya wa Allah. Kar ki zauna kina yanzu nan da muke zauna, zaman lafiya ne kawo Rimin Zayam. Zaman lafiya ne, da ba zaman lafiya ba mu san zo Rimin Zayam ba. Muna ganewa? Wata student ta kira ni Gusau, zan je lecture. Magana ɗaya na ce mata, a ni ban iya zuwa Gusau ba. Ta ce, "Allah sarki malama." Ta ƙara ba, ta yi shiru. Ta sani ai, ta sani.